Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallo, barkam da kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga takaitattun labaran duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi sahun 'yan uwa da abokan arziki wajen taya tsohon babban kwamishinan Najeriya a ƙasar Birtaniya, Christopher Kolade, murnar cika shekaru 89 a duniya a ranar 28 ga watan Disamban shekarar 2021. Ministan bada agajin gaggawa ta jajanta wa waɗanda gobarar babban kantin Next Cash and Carry ta shafa. Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Najeriya, NSCDC, ta tabbatar da cafke wasu da ake zargi 'yan bindiga ne guda uku da suka tsere daga unguwar Makami da ke jihar Zamfara. Idan labarin ya tsallaka ƙetare, wata kotu a ƙasar Kamaru ta yanke hukuncin ɗauri kan magoya bayan madugun 'yan adawar ƙasar su 47, ciki har da mai magana da yawunsa da kuma ma'ajin kuɗi na jam'iyyarsa, saboda samun su da laifin yi wa ƙasar tawaye. Ƙarshen takaitattun labaran kenan da ya zo muku daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacan da na karanto muku labarin nake cewa mu kasance lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.